Akwai wata tambaya a makon da ya gabata wanda a wancan shirin da muka yi.
Na'am.
Akwai waɗanda ake samu sukan yi fitsarin kwance.
To.
Wasu yara ne, wasu kuma sai ka ga har girmansu ya zarme suna yin fitsarin kwancen nan.
Na'am.
Wasu akan ce iska ce wannan fitsarin kwancen.
Na'am.
Wasu sun yi maganin, sun yi maganin. Shin Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, akwai wasu addu'o'i ne da ake karanta domin a daina yin fitsarin kwance gaba ɗaya?
Sosai kuwa. Duk wanda yake fitsarin kwance na aljani kowaye ko yanzu, ɗauko ruwa, haɗa ruwan Zamzam, zuba a kwano, ɗauko man habbatu sauda, man kaɗan ɗiga ƙaramin cokali, ɗauko man zaitun daga ƙaramin cokali ciki. An fahimta? Ɗebi zuma cokali ɗaya ka zuba a ciki ka kaɗe. Ka kafa kanka, ki kafa kanki, a rintsa ido, a yi yaƙini, a karanta Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ƙafa 11. A ɗauko wanda yake da matsalar fitsarin kwancen nan, a bashi ya sha ruwan ya ƙoshi, ya kwanta. Ɗakin da zai kwanta a karanta, kira sallah sau 41, iƙama sau 41, ya kwanta sannan ya yi alwala. Da izinin Allah ba zai fitsarin kwance ba in dai na aljanu ne. A jaraba masa haka kwana ɗaya, kwana biyu, ai kwana 7 ana yi har abada ba ma a sa shi ya fitsarin ko ma me ya daina da izinin Allah. Eh, ai an gama da wannan.
To kamar su yara fa masu fitsarin kwance.
Eh, to shi ma za a iya ba su wannan lakanin, mujarrabi ne, mun jarraba.
Su ba sai an kiran sallan ba?
mun gwada. A ai ba su za su yi kiran sallah ba. Ko wanda yake fitsarin wani ne zai zo ɗakin da zai kwanta, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala sala, hayya ala fala, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. In kuma iqama ne sai a ce karkamati salatu, karkamati sala, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Abinda za a yi kenan. Abinda kawai za a karanta a ɗakin, aljanin ɗakin sun gudu, sheɗanin ɗakin sun gudu, sirce-sircen ɗakin sun gudu. Tunda yadda aljani yake yi wa mutum shegantaka. Kawai kana kwance in baka yi addu'a ba, ko kuma in ka yi addu'ar amma kuma ƙudura ta Allah za ta motsa, sai ya zo ya shiga jikin mutum. Yana shiga jikinsa babu abin da zai masa illa ya tasirifi da ƙwaƙwalwarsa, tunda aljani in ya shiga jikin ɗan adam ƙwaƙwalwa yake kamawa. Yana shiga ƙwaƙwalwa sai ya yi me? Kawai sai ya sawarta maka gashi nan ka tafi ban ɗaki, gashi nan kana kwance ta zugen wando, a gashi nan ka zo bakin kwata ka fara fitsarin, kana fara tsi kana yi kai a tunanin ka a ban ɗaki kake, kafin ka aune sai dai ka ji kai ni da na jagwadodo, ka yi jangab, ka yi sharkaf, ka yi make-make cikin ruwan fitsari, ni da amalala kenan na makaka. To shine yake wannan. In an yi wannan abubuwan Allah ba zai ba shi dama ba, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan duk wanda ya ji wannan addu'a ya yi kokonto bai yi yaƙini ba, to yana tunanin a lokacin fitsarin kala biyu zai yi.
To, da wanne da wanne?
To maimakon ya saba yana yin da na aljanin ma, aljanin ba zai gudu ba sannan kuma ya ƙara maka wani, in ɗaya yake biyu zai. To ai bai yadda Allah zai kare shi ba.
To dakta, cikin 'yan mintunan da suka rage mana.
Bismillah. Na'am.
Akwai wanda zaka ga zai tare a ɗaki. Sabon waje ko ma dai tsoho ne in zai koma ya tare a wajen, ko ma wanda yanzu suka tare, me ya kamata? Akwai wani rubutu da ake yi a yi laya da shi a maƙala a wajen, ko kuma akwai wata addu'a da ake yi domin cewa idan aka sa wannan abun aljani ba zai iya tasiri ya shigo wannan wajen ba?
Eh, mu muna da fahimta na yin rubutu ko a ɗaure a laya ta Alƙur'ani, abubuwa a aje a gida, ta'awuzi ne na addu'a ne. Wanda ya littafin Hisnul Muslim a cikin sabon littafin da ya yi, shi ma ya ce za a iya yin rubutu a sha. An fahimta? Kamar malaman musulunci da yawa sun yi magana cewa za a iya yin laya da Alƙur'ani da ayoyi da sunna a yi a aji a ɗaki don aljani kai ya shiga. Abin da suka ce ba su yadda ba shine surkulle da wasu kwarankwacamai.
Wanda 'yan bori da bokaye da matsafa suke yi. Amma laya, ka rubuta Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ko addu'o'i, ka je ka binne a ɗakinka, kana neman tsarin Ubangiji ta hanyar shaidanu da aljanu a gidanka, wannan halal ne, wannan ja'izi ne, ba wanda ya hana. Eh, to za a iya wannan. Shi ma kuma in Allah yarda masu bibiyan mu za mu zo da wannan abubuwan mu karanta mu bayar da izinin Allah yadda mutum zai tsare gidansa bayan ya yi addu'a kuma ya kafe gidan.
To Allah ya saka da alheri.
Eh, insha Allah.
Masu sauraro, duba da yanayi na lokaci dole a nan za mu isa aya. Kafin na sallama da ku, ga waɗanda suke son neman Dr. Hafiz Muhammad Shuwaki za su iya neman sa a wannan lambar 08144613030, 08144613030, ko kuma 08022999691, 08022999691. Dr. Muhammad Hafizu Shuwaki, muna godiya.
To masha Allah, muna godiya.
A madadin sashin shirye-shirye na Express Radio, gaskiya dokin ƙarfe, mita 90.3 zangon FM. Ni ko naku sai Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki mai soro da yake ba mu wannan addu'o'i domin neman tsari daga shaiɗanun aljanu. Ni ko naku Abubakar Ashir Ismail da nake shiryawa in kuma gabatar nake cewa ku kasance da mu a shiri na gaba domin jin wani sabon shirin na aljani halitta.
Duk mai suna Muhammadu.
Ƙara lafiya.
Duk wanda ake kira Muhammadu. Ya sunan sa? Haka ake ce ma? To masha Allah. To Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Albarkacin ku muke ci. A tabbatar. Kai, ya sunanka? Muhammadu? Kenan. Kai fa? Ha? Wanda suke nuna. So,
A malam, wai wani yaro a goye yake, a kawo a miƙa mai.
Muhammadu ne? To, kai fa? Muhammadu? To Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kai ma sunanka Muhammadu? To riƙe nan. To masha Allah. Malam
Ta yi sebin da kanta.
Muhammadu? To kama. Sai waye? Hashimu kenan. Muhammadu alaihi salatu wassalam. Na? Sunanka Muhammadu? A kama dukiyar ku ce. Sunanka Muhammadu? To shi kenan. Sunanka Muhammadu? Haka ake kiransa? To masha Allah. To Muhammadu ya ƙare? To masha Allah. To masha Allah. To alhamdulillah, Allah ya masa albarka. To rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah ya mana albarka. To masha Allah. To alhamdulillah. Ana jira ko? To subhana rabbika rabbil wanda suka asasa wannan maulidi, Allah ya musu albarka. Allah ya biya musu bukatu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul du'a.